Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Juma'a Pentagon ta ce Amurka ta amince ta sayar wa Taiwan da makamai na kuɗi dala biliyan 2 da ya haɗa da kai wani makami mai linzami na tsaron sararin samaniya da aka yi gwajin shi a Ukraine a karon farko zuwa tsibirin. Doka dai ta ba Amurka damar samar wa Taiwan, wadda China ke ikirarin iko a kanta, da makaman kare kanta duk da rashin wata hulɗar diplomasiya tsakanin su, wani lamari da Beijing ke nukura a kan shi. Ƙasar Sin wato China ta riga azakaiman matsin lambar soji a kan Taiwan da ya hada da yin zagaye-zagayen atisayen yaƙi a kewayen tsibirin na Taiwan da aka kwashe mako ana yi. Hukumar haɗin gwiwar tsaro ta Pentagon ta ce sabon cinikin ya ƙunshi dala biliyan 1 da miliyan 16,000 kan wani tsarin makamai masu linzami da na na'urar samar da daidaito a sararin samaniya kan kuɗi da aka kiyasta dala miliyan 828. Isra'ila ta ce ta kammala wani gagarumin hari akan Iran bayan sama da shekara guda da aka kwashe ana ba ta kashi, da ya samo asali da wani harin da mayaƙan Hamas da Iran ɗin ke mara baya suka kai akan Isra'ila da ya rikide zuwa wani rikici da ya kai tsaye ya damalmala Iran ɗin da 'yan koranta da ke yankin. Cikin wata sanarwa da aka fitar da safiya Asabar, rundunar dakarun tsaron Isra'ila ta ce jiragen yaƙin ta sun koma gida lami lafiya bayan kai wani tsararren harin soja a wurare da dama a Iran. Ta fitar da sanarwar ne kimanin sa'o'i 4 bayan samun rahoton farko da ya bulla na wata fashewa a Iran da kimanin ƙarfe 2:30 na asuba a birnin Tehran. Rundunar dakarun tsaron Isra'ila ta kara da cewa bisa rahotannin sirri da ta samu, dakarun samanta sun kai hari akan masana'antar kera makamai masu linzami da ake amfani da ita wajen kera makamai masu linzami da Iran ɗin ta riƙa harbawa cikin Isra'ila a shekara gudan da ta gabata. Rundunar ta ce waɗannan makamai masu linzami na yin barazana kai tsaye ga al'ummar ta Isra'ila. Haka zalika, rundunar dakarun tsaron ta kai wani hari ta sama da ta ƙasa kan wasu mahimman wurare a Iran da nufin karya lagon irin hare-haren da Iran ɗin ke kai wa Isra'ila. Mai magana da yawun rundunar, Rear Admiral Daniel Hagari, ya shaida manema labarai cewa Isra'ila ta yi nasara a haren hare ta sama da ta gudanar, duk da dai a nan take bata gabatar da wata shaida kan ikirarin da ta yi ba. A ranar Asabar ɗin nan jami'an Pakistan suka ce wani dan kuna bakin wake ya kai hari kan wani wurin shingen jami'an tsaro a wani yankin da ake ɗarɗar a cikin shi da ke kusa da kan iyaka da Afghanistan da ya kashe akalla mutane takwas ya kuma raunata wasu da dama. Harin ya afku ne a wani mazaunin soja da ke garin Mir Ali na Pakistan da ke gundumar arewacin Waziristan. An ce akalla akwai sojoji biyu da jami'an 'yan sanda huɗu da farin kaya biyu da suka rasa ransu. Jami'an tsaro da dama a yankun sun tabbatar da afkuwar lamarin, inda aka rawaito cewa dan kunar bakin waken ya tayar da ababen fashewa ne akan mashin a daidai lokacin da ya isa wajen shingen da jami'an tsaro ke duba ababen hawa. Fashewar ta kuma raunata jami'an tsaro biyar, inda ma'aikatan lafiya da ke asibitin yankin suka ce waɗanda suka jikata na cikin mawuyacin hali. An rawaito cewa mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar Tehrik Taliban ko TIP sun ɗauki alhakin kai mummunan harin. Harin ya zo kwana guda bayan wani mummunan hari tsakanin mayaka a yankunan da ke kewaye da arewacin Waziristan da ya yi sanadiyar mutuwar akalla jami'an tsaron Pakistan su 16 da raunata wasu da dama. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bangarori daban-daban sun yi ikirarin yin nasara a zaɓen 'yan majalisu da aka gudanar a Georgia da 'yan ƙasar da dama ke makallan yi ko bari na damar samun shiga ƙungiyar tarayyar Turai. Hakan da yana nuna cewa da sauran rina a kaba dangane da takamaiman sakamakon zaɓen, duk da dai mazaɓu da dama na nuna cewa jam'iyya mai mulki ta Georgia Dream ita ce za ta yi nasara. To sai dai hakan ba wai yana nufin za ta iya kafa gwamnati ba, ganin cewa jam'iyyun adawa da dama a baya sun bayyana cewa a shirye suke su kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Yayin neman zaɓen da aka riƙa yi a ƙasar da ke yankin kudanci mai mutane miliyan 3.700 da ke kan iyaka da ƙasar Rasha ya game da tsalma baki daga ƙasashen ƙetare da ya game da gagarumin yaƙin neman rinjaye akan ƙuri'u da zarge-zargen kauce hanya a tsarin yaƙin neman zaɓe. Wasu 'yan ƙasar ta Georgia sun yi kukan tirsasawa da matsin lamba kan sai sun zaɓi jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream, yayin da 'yan adawa suka zargi jam'iyyar da yin yaƙin tirsasawa ta ƙasa akan 'yan ƙasa. Wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai birnin Dnipro na Ukraine ya kashe mutane uku da ya hada da jariri, yayin da wani matashi da wani mutum guda suka mutu a Kiev da yankunan da ke birnin, cewar jami'ai a ranar Asabar.
Gwamnan yankin tsakiya na Dnipro, Serhiy Lysak, ya ce hare-haren da aka kai birnin na Dnipro cikin dare ya kuma raunata wasu mutane su 19 da lalata gine-gine da dama da ya hada da wani ginin bene na jama'a mai hawa biyu. Wasu hotuna da Lysak ɗin ya fitar sun nuna yadda ma'aikatan ceto ke aiki a cikin guragusan gini da wasu hotuna da suka nuna wani asibiti da aka yi raga-raga da shi. Lysak ya ce an kashe mutane uku har lahira da ya hada da jinjiri, wasu 19 suka jikkata, huɗu daga cikin yara, inda wasu takwas ke kwance a asibiti.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan kuɗin yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu duba yadda al'ummar Arewa za su iya cin gajiyar sabbin shirye-shiryen inganta fannin kere-kere da ci gaban fasahar zamani na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya. A yayin bikin zagayowar ranar kafuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis 24 ga watan Oktobar nan a Najeriya ne babbar wakiliyar shirin raya ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniyar a ƙasar, wato UNDP, Ms. Elsie Attafuah, ta bayyana cewa
The UN supporting the innovation ecosystem.
Majalisar za ta ƙara ƙaimi wajen tallafawa tsarin ƙirƙira, wanda shine abin da ake buƙata don baiwa matasa masu basirar kirkire-kirkire su bunƙasa ayyukansu. Misali, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ciki da UNDP sun kafa wasu cibiyoyin taimakawa masu basirar kere-kere a jami'o'in ƙasar, kama daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Don haka idan aka samu matashi da ya kera jirgi mara matuki, zai iya zuwa ABU Zaria ya haɗa gwiwa da masu ruwa da tsaki don cin gajiyar tsare-tsaren taimako na jami'ar, ta yadda za a sami ci gaba da wannan fasaha da kuma yadda za a daidaita waɗannan kere-keren ta yadda zai amfani al'ummar Najeriya, ƙasashen Afirka da ke ƙarƙashin tsarin kasuwanci na bai ɗaya na AfCFTA da ma duniya baki ɗaya. Miss Elsie ta ƙara da cewa majalisar ta kafa ɗakunan gwaje-gwaje a Jami'ar Nasarawa, Benue da sauransu don samar da kyawawan yanayi da zammar tallafawa matasa masu basirar kirkira damammaki da za su iya samun ci gaba a rayuwa. Abin tambaya a nan shine, ta yaya al'ummar Arewa za su shirya tsaf domin cin gajiyar waɗannan shirye-shirye na Majalisar Ɗinkin Duniya? Bari mu fara ji ta bakin fitaccen ɗan kasuwa kuma mai sharhi akan kasuwancin zamani, Alhaji Jamil Abdulsalam.
Wato wannan abin da United Nation ta bujiro da shi na inganta kasuwanci da suke amfani da fasahar zamani, wato technological driven businesses, abu ne wanda kusan duniyar ce ta riga ta kai ga wannan yanayin. Duniyar ce gaba ɗaya ta canza. Kasuwanci kamar yadda ake yin sa a baya yanzu ya canza. Kusan kowane irin kasuwa kake yi, kusan zaka ga akwai touch na technology, akwai waya da kake amfani da ita, akwai social media, wato dandalin sadarwa da kake tallata business ɗinka a kai, akwai hada-hada ta banki da kake yi, wanda yawanci duka yanzu technology ne suke driving ɗinsu. So lallai duniya ce ta riga ta canza, kuma dole ne ita kanta duniya da duk wata hukuma ko wata gwamnati ya zamanto ta karkata tunaninta kan adopting ɗin shi wannan technological advancement da duniya ta tsinci kanta a ciki. Kuma duk ƙasar da ko jiha ko wani rukuni na duniya wanda bai mai da hankali kai ba, za ki ga an mai da shi ba.
Na'am, me zaka ce a dangane da tunanin masu ruwa da tsaki na Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo sabbin tsare-tsaren nan zuwa ga arewacin Najeriya?
Tunaninsu na cewa kusan tallafin da za su ba da na kuɗaɗe da training da za su mai da hankali akan Northwest ko Northeast ko Northern Nigeria, kusan abu ne da suka fahimta cewa mun koma baya. Kuma magana ta gaskiya, in ana magana technology, mun koma baya. Yawanci za ki ga mu consuming muke yi, da abin da technology ya kawo mu kawai ɗibansa muke mai consuming. Kamar kika ɗauki banki, bankuna nawa na ɗan arewa waɗanda a technology driven, ko ma bankuna nawa ne na ɗan arewa? Yanzu idan kika ɗauka yanayin conventional bankuna da muke da su da kuma sababbin bankuna da muke da su, ko Da yake ƙanana ne, ba su kai su manyan ban. Kika ɗauki irin su Moniepoint, kika ɗauki irin su OPay, laisansin su ina ga bai fi miliyan 50 ko miliyan 100 ba za a baka license. Su kuma waɗancan manyan bankunan sai ka aji wajen biliyan kusan 20 da wani abu kan a baka license. Kin ga lalle ba su kai waɗancan girma ba, amma saboda technology da suke amfani da shi, hada-hadar kuɗin da suke yi, sai kin haɗa bankunan nan kusan guda hudu ko biyar, su manyan bankunan nan ba su kai hada-hada kuɗin da banki ɗaya daga cikin waɗannan ƙananan suke yi ba. Me yasa? Saboda technology da suke amfani da shi, wanda baka buƙatar ka ma san banki, baka buƙata ka je branch din su, da wayar ka zaka amfani ko da POS ko da kati, ka samu abin da kake so cikin lokaci kankani. Technology ne duka ya kawo wannan. To babu wani dan arewa yake da wani abu makamancin haka.
To, kai bayani, me ya jawo wannan yanayi?
Kusan duk wani dan kasuwa ko wani mai kuɗi ko wani dan siyasa da ka je ka kai masa wani business ko proposal na investment akan wani business na wanda yake is technology driven, za ga hankalinsu baya kai. Dalili, ba physical abu bane ba. Yawanci za ki ga watakila server ne, wani infrastructure ne, za ka invest wasu makudan kuɗaɗe waɗanda ba abu ne da ke tangible ba da za ka gani. To yawanci mu 'yan arewa mun saba da hada-hada na saye da sayarwa. In na siya abu, gashi abu na gani a zahiri a idona. So duk wani abu na baɗili da zan sa kuɗi na, a ce ai akwai shi, kawai labari za a bani, ba ganin sa zan ba ta ba. Har yanzu arewan mu ba su kai ga wannan level din ba. Watakila a hankali, tun da lokaci na nan zuwa. Na san akwai businesses da muke da shi wanda mun sha wahala wajen sanya manyan mutanen mu su fahimta, duk da alfanun su a cikin al'umma a wannan lokacin, amma sun kasa ganewa, wanda dole sai dai ka je kudu, tun da su sun riga sun kai, su sun san fa'idarsa, su za su iya saka maka hannun jari.
To, masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu karkatar da akalar mu zuwa ga yadda wani matashi mai basirar kera jirage maras matuka don amfani ga manoma a arewacin Najeriya, Shamsuddin Jibrin, ke ganin zai iya cin gajiyar sabbin shirye-shiryen na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Assalamu, zan ci gajiyan wannan abu sosai wajen samun damammaki na accessing, kama a ce funding, da kuma ka samu haɗuwa da wanda suke daga wasu ƙasashe da kuma experience people wanda za su taimake ka with advices, technical support da kuma funding as well. Maybe yanayin da zaka bunƙasa abubuwan da kake, saboda mu abin da muke yi shine muna using local abubuwa ne na gida, muna using materials din da ke gida ne muke haɗa jiragen mu na feshin gona. Muna using kamar PVC wanda ake amfani da shi, plumbers ke amfani da shi, muna using su jerrycan da su muke haɗawa da kuma plastic bottles. To muna so mu tabbatar da wannan abin ya zama standard global, yanayin da za mu ɗauke shi daga Nigeria zuwa other ƙasashen waje, Africa da Europe country, su iya amfani da shi a farashi mai rahusa. To wannan program zai taimaka min wajen samun wani damammaki.
Sunana Abdulbasir Musa. Kuma yadda nake ganin matashin arewa zai ci gajiyar wannan, ko kuma zai san ma ya za a iya ci gajiyar shi ne, farko dai akwai gurare da ake cewa hubs a arewacin Najeriya. Yanzu akwai irin su Katsina, akwai Kirkira a Kano, akwai Startup Kano, akwai Innovate Lab, akwai Blue Sapphire da irin su da yawa. Za a yi amfani da waɗannan, tunda akwai mutanen da suke da basira already, suke ƙara ƙwayan ƙwarewa, ko kuma ya za a yi su mai da wannan basira ta su kasuwanci. Za a iya amfanar da mutane ta wannan hanyoyin. Sannan kafofin sada zumunta da kuma rediyo da talabijin, akwai kusan kowane gidan talabijin da suke programs akan fasahohi da menene yake faruwa a duniyar fasaha. So za a iya amfani da waɗannan programs na wayar da kan matasa. Sannan su kansu yana buƙatar su fahimta cewa in za a taimaka musu, ba wai individual ake taimaka ba, mostly ana taimakawa business ne.
To, yanzu bari mu ji shawara daga bakin Alhaji Jamil.
Shawarar da zan ba ma 'yan arewa, ga shugabanninmu, ga masu kuɗinmu, ga manyanmu da suke da dama, lalle lallai mu mai da hankali wajen ma hassasa abubuwa ko kasuwanci waɗanda suke da a technology driven. Mu sanya hannun jari, ba shiga partnership ko da a kuɗin ne, mu jawo hankalinsu su zuwa arewa. Kusan yanzu zaki ga an fara summit summit wanda suke na technology ne, yanzu an fara kawo arewa. Muna sa rai wannan zai kara wayar da kai. Sannan a makarantu, wajibi ne gwamnati ta introducing kwasa-kwasai waɗanda suke da alaka da technology businesses, wanda ba wai ka je makaranta wai a ce wai computer science shine only course da za ka yi na technology ba. So sai ya ga mutum ya yi computer science, bai ma san yadda zai yi operating computer ba. Akwai courses waɗanda suke na kasuwanci ne.
Na technology har yanzu ba mu yin sa arewa. To lalle lalle gwamnatin mu su bujiro da irin waɗannan kwasa-kwasai wanda tun a makaranta za a fara saka ma yara tunani da cewa ga irin kasuwancin da za su yi. Sannan duk wani abu waɗanda ko federal government ko United Nation ko wasu international organizations za su, yaran mu da yawa ba su da wannan gogewar da wayewa da za a iya zuwa. Manyan lalle a dinga karkato da akalar ana zuwa kudu da irin su Lagos da abubuwan da suka yi kenan suka kai. Na tuna lokacin da Mark Zuckerberg ya zo, lokacin VP Osinbajo, shi ya hassasa zuwansa, shi ya kai shi Lagos, aka je aka yi abubuwa dai da yawa waɗanda su suke ta promoting. So lalle lalle arewa dole duk yadda ka kai ga san yin abin ka ba za ka iya.